Fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya muna jagora a cikin karatunmu. Muna fuskantar daruruwa 10 na ƙarshe waɗanda mun san irin girman falalar da ke cikinsu ko? A cikinsu ne ake kirdadon Lailatul Qadri. Don haka mu ƙara yawaita ibadodin da muka saba yi. Mu nace kuma mu dage, sa'an nan ko mu jure. Babu shakka wanda duk ya samu dacewa da daren Lailatul Qadri, to kakashi ta yanke saƙa, domin ko dukkanin buƙatoci ne sun karɓu. Babu abin da kake nema ga Allah a cikin wannan lokacin face Allah ya baka. To dare ne wanda yake ba mai yawa ba, dare ne wanda Allah ke budget abinda zai faru da wannan shekarar zuwa wata shekara. Wanda zai yi arziki a cikin daren ne ake rubuta shi cikin littafin masu arziki. Wanda zai talauci a cikin daren aka rubuta shi cikin littafin masu talauci. Wanda ma zai mutu a nan ne za a rubuta wane ba zai kai shekara ta gaba ba. Don shi na kuka kullum da Ramadana zuwa Ramadana za ku ga daga cikin waɗanda muke tafsir da su sai kun ga babu wasu ko? Sannan za ku ga wasu waɗanda ke zuwa ƙasa yanzu kuma sun dawo cikin mota. Za ku ga wasu suna tafowa cikin mota amma kuma yanzu sun dawo ƙasa. So tsakanin Lailatul Qadri zuwa Lailatul Qadri nan ne ake yin budget. Ka ku ga yana da matuƙar muhimmanci ka miƙa naka fayil ko? Kana mai kuka, ya Ubangiji na, ka sa ni cikin masu arziki, ya Ubangiji na, ka sa kuma arzikin ya zama mai amfani gare ni duniya ta da lahirata. A nan ka sa, ya Ubangiji, ka ba mu zaman lafiya a ƙasanmu, domin ku da zaman lafiya ne ɗan adam ke iya jin daɗin arzikin shi ko? Ya Ubangiji, ka ba ni ilimi da nan zuwa baɗi in zama wani babban mai tafsiri ko wani babban mai wa'azi. Kun ga gwabro wanda bai da mata fa sai ce, ya Ubangiji, ka bani mata ko? To idan za a roƙa, a roƙi ta gari. Saboda wani wanda ya buƙaci auren ta kowace hanya ya miƙa, aka ce Allah ya bashi mata ta gari, shi na ce, ya Allah, kowace iri ta shi, kowace iri, saboda ya matsu. Bai san muguwar mace gwamma wuta da ita ba ko? Amma samari sai su tambaye manya, za su ba su labari. Sa'an nan ka dage cikin 10 na ƙarshe ɗin gaba ɗai. To ko cikin 10 ɗin akwai wuturi, daren 21, 23, 25, 27 da 29 ko? Idan aka ce daren 21, a ran 20 da dare shine daren 21. Kamar Alhamis ba shine daren Juma'a ba? So kama haka za ka fassara shi. Don haka gobe 20 ga wata, da an yi magariba daren 21 ya kama. An gane? Ran 22 da dare, da an yi magariba azumi na 22, da ka buɗe baki, to daren 23 ya kama. Ran 24 da dare, da ka buɗe baki, to daren 25 ya kama. Don shi nema Abdullahi bin Abbas, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mishi yadda, ya ce, na yi mafarkin daren Lailatul Qadri, ina kwance gidan Annabi ina bacci. Ana haka, ya ce sai na miƙe, ko da na miƙe na lalaba sai na ga Annabi na ta sallah. Kaga Annabi ya ce ran 24 da dare ran na aka saukar da Ƙur'ani ko? Muna da hadisi wanda Imamu Tabarani ya zo da shi a Mu'jam al-Awsat, sa'annan hadisi yana cikin Sahihul Jami. Hadisi ya tabbata babu ko shakka. Haka ma daren 27 Shi na 26 da daddare ko? Wanda jumhur na malamai sun fi rinjaye da daren 27. Daren 29, ran 28 da dare. An gane? Sai a yi wannan ƙoƙarin a ga cewa waɗannan daruruwan an raya su. Ka raya su da ibada. Ɗan kasuwa wanda yake kasuwanci bai bari ne ya samu guri ɗaya ya zamna, ya raya waɗannan daren da kyaututtuka, ya raya su da sadakoki, ya sa a roƙon mai Allah. Domin ya halatta ka sa wani ya roƙon maka Allah. Mafi yawanci ma an fi karɓar roƙon da wani zai yi maka bisa ga wanda za ka wa kanka. Don haka ya sa a roƙon mishi Allah, ya sa iyaye su ma su miƙe su yi ta roƙon Allah. Yaron nan da ke kasuwancin nan, ya Allah ka ƙara mishi buɗi, ya Allah ka ƙara mishi arziki mai amfani. Baɗi sai zamo muna namu Dangote na Sokoto ko? Sai ku ga duk inda wata dukiya take da an lalaba sai a ce ta wane ce, da an lalaba ce a ce ta wane ce. Wasu ma sai sun fara tunanin wane tsafi ya kai, alhali ko ba tsafi yake yi ba, Ubangijin talikai ya mayar al'amari ne ko? Don haka mu kirdadi wannan daren, mu yi tsaye, kada mu yi wasa, mu naci, mu tsuke ɗamara. Wanda bai samu yawaita ibadar, ya yi bakin gwargwadon abin da yake iyawa. A ce ko da ba ka tarawihi duk cikin daren da sun ka wuce, to ka yi ƙoƙari ka yi tarawihi cikin waɗannan. Za ka iya tarawihi raka'a uku, za ka iya tarawihi raka'a biyar, za ka iya raka'a bakwai, za ka iya raka'a tara, za ka iya raka'a 11. An fahimta? Ba dole sai ka kai raka'a 11 ba. Ran da kake jin kasalar jiki kana iya raka'a uku, shikenan, kuma Allah ya karɓi tarawihinka. Raka'an nan uku kana iya ka yi biyu ka sallame sannan ka yi guda, kamar shafa'i da wuturi ko? Kana kuma iya ka game su su uku ga baki ɗaya, babu zaman tahiya sai ga raka'a ƙarshe. Annabi yakan yi raka'a tara, ya yi raka'a ɗai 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 har raka'a tara, amma sallama guda. Raka'a ta farko ba sallama, ta biyu har sai an kai ga ta tara sannan a sallame. Kuma ba zaman tahiya ake don raka'a biyu ba, za ka yi ka miƙe, ka sake ka miƙe, babu zaman tahiya, ka yi ta yi sai ka kai ta takwas ka yi zaman tahiya, ka tashi sannan ta tara ka yi zaman tahiya ka sallame. Akwai dai nau'o'in salloli da dama waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar daga cikin sallolin dare. Ba mamaki in ban manta ba, in na tuna gobe zan faɗa mana guda wadda na ga ban ga ana yin ta ba, amma kuma gashi ta tabbatu daga Annabi. Kuma daga ganin siffar sallan ka san da cewa ga alama wanda ya kiyaye ta akwai ijaba gare shi. Kuma kun ga irin fitintinun da ƙasashen mu ke fuskanta ko? To don Allah mu roƙan mu kanmu zaman lafiya. Babu abin da ke da daɗi duniya kamar zaman lafiya. Allah ya baka lafiya, ga ka cikin zaman lafiya, kuma kana bisa ga addini karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To babu abin da ya daɗin waɗannan. To gashi ko an tasan muna tsaye, ana yaƙar mu ta kowane ɓangare, ana so a raba mu da addininmu. Yanda kuka ji Middle East ta koma ana tashe-tashen bamabamai da fitintinu, wallahi haka ake son mu koma nan. Wanda mu addininmu ya hana muna yaƙi. Addininmu ya hana muna mu ɗauki makami haka kawai mu je mu farma wasu mu ce za mu taɓa su. Amma dai ayar da za mu tafsirin ta a yau za ta karantar da mu wannan. Za mu shiga ne aya ta 150 da nawa, da huɗu ne ko da biyar? Aya ta 155, karanta muna ayar. Wala taqulu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu labari, wanda cikin wannan labarin akwai hani. Yana cewa wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun. Waɗanda aka kashe wajen ɗaukaka kalmar Allah, wajen ciyar da hanyar Allah gaba, to kada ku kira su da suna matacci. Kada ku ce sun yi mutuwa irin taka wadda kake kwance a bisa gado mutuwa ta ɗauke ka, ko wanda yake kwance a gado na asibiti mutuwa ta ɗauke shi. To kada ku ce sun yi irin wannan mutuwan. Sam ba irin wannan mutuwan suka yi ba. Su tasu mutuwa mutuwa ce ta shahada. Wanda a tafsirin Samin Mala yake ambatawa daga cikin fa'idodin wannan ayar, abubuwan da muke iya tatsa daga gare ta. Ya ce akwai isbatu hayati shuhada, tabbatar da rayuwar shahidai, cewa waɗanda suka je wajen yaƙi aka kashe su da sauran shahidai rayayyu ne. Tasu mutuwa ba irin tamu mutuwa ba ce, rayayyu ne, lakin na ha hayatun barzakhiyya, sai dai kuma rayuwa ce ba irin ta duniya ba, rayuwa ce ta barzaku wadda ba daidai take da ta duniya ba ta kowace fuska. Ya ce bal hiya ajallu, ta ma rayuwar duniya daɗi idan ta yi kyau, kuma ta fi rayuwar duniya bala'i idan ta yi muni. To waɗannan shahidan wallahi waɗanda aka kashe cikin hanyar Allah ko kuma suka mutu cikin hanyar Allah, wallahi ba matacci ba ne mutuwa irin wannan. Don shi ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun karayu, kowannensu fata yake yayi shahada. Ba wanda ke gurin a tafi yaƙi tare da shi ya dawo. Buƙatar su idan an je wajen yaƙin Allah ya karɓi rayukansu. Musamman ma Allah Maɗaukakin sarki wanda shine masanin abin da ke cikin zukatansu, kuma shine masanin aikin da suke aikatawa, musamman shaida yake ba su. Allah Maɗaukakin sarki ke cewa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai. Yace wallahi daga cikin mu'minai akwai wasu da zaratan mazaizai waɗanda sun gaskata ma Allah alƙawalin da suka ɗaukan mishi. Sun ɗauki alƙawali, za mu je wajen yaƙi, za mu ko ba da dukiyanmu da ita za a yi guzurin wannan yaƙin. Sa'an nan idan muka je wajen yaƙin kuma ba kwance za mu yi, a'a za mu zo mu yi iya ƙoƙarinmu mu sara a sara, mu kashe mu ma a kashe mu. Sun ɗauki wannan alƙawalin, su yi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mubaya'a akan haka, kamar yadda suke faɗi, na hannun lazina baya'u Muhammadan alal jihadi ma bakina abada, cewa mu ne muka wa Annabi Muhammad mubaya'a akan cewa za mu fita jihadi ma bakina abada, matsawar muka wanzu har abada. Ma dama akwai sauran ruhi a cikin rayukansu, wallahi kowannensu da ya ji an yi kira zuwa ga jihadi miƙewa zai yi. Zukatansu ba su san abin da ake kira tsoro ba. Don haka Allah ya ba su shaida, ya ce lalle daga cikin zaratan muminai akwai waɗanda sun gaskata alƙawalin da suka yi ma Allah, sun fita wajen yaƙi, an sara sun sara. Faminhum man qada nahaba, cikin su akwai wanda ya biya buƙatar shi, wanda ya aikata aikin da Allah ya wajabta mishi shiga aljanna. Cikin su akwai waɗanda an kashe su wajen yaƙin. Wani za a kashe shi wajen yaƙi kalalaba duniya bai bar komai ba face mayafin da yake sanyawa. Wani za a kashe shi wajen yaƙi kwana 3 ko 4 ma bai ci abinci ba, yana cikin yunwa, amma kuma ya riƙa takobi a je a yi jihadin tare da shi. Domin zukatansu wallahi babu wani abu wannan da ake kira tsoro, babu shi cikin dictionary na zukatansu. Mutane ne waɗanda da Annabi ya kira za su ce sami'ina wa ata'na.
Cikin kowane irin hali suke. Akwai wanda fa amarya ke gare shi, ya gama saduwa da amaryan, yana tsakar saduwa da amarya sai ji an yi kiran jihadi. Wallahi tashi yayi, ya ga cewa idan ya tsaya ya yi wankan janaba ya fito ma ai ya ɓata lokaci, sai ya fita a haka. Aka je fagen daga, aka buga, aka gwabza, can zuwa a jima yaƙi ya laɓa, ana diddiba gawawwaki, sai aka tarar da gawan shi. Gashi Allah ya karɓi ran shi, abin nan da yake buƙatar ya samu na shahada Allah ya biya mishi. To amma abin mamaki, ko da aka zo gawar shi an tarar da ita ai mata wanka, ga ƙasa ta jiƙe, gashi an wanke shi tas, wanki ba irin na ɗan adam ba. Aka duba haka, annabi ya ce wallahi mala'iku ne Allah ya aiko suka yi mishi wanka. Ya ce amma a je gidan shi a duba, idan an duba za a san menene dalilin haka. Ko da aka je, matar shi ta ce wallahi ya fita ne da gaggawa da janaba, bai yi wanka ba ya fita, saboda yana ganin idan ya fita, idan ya tsaya wankan ma, to ba mamaki akwai alamar tsoro ma cikin zuciyar shi. Don haka ya fita a je a buga a yaƙin mana. Kuma shi fatar yake kada ya dawo gida, kuma Allah ya biya mishi bai dawo gidan ba. Don shi ne ma ake kira ne gasilul mala'ika. Idan ka samu littattafai irin su al-Isaba fi tamyiz sahaba na al-Hafiz Ahmad bin Ali ibn Hajar al-Asqalani, irin su al-Isti'ab na Ibn Abdul Barri an-Namari, duka zaka samu, da Usdul Gaba na Ibn al-Athir, duka zaka samu sun ambace shi, da ma Siyaru A'lamin Nubala na al-Hafiz az-Zahabi, da Al-Wafi bil Wafayat, da irin Tarihul Islam da makamantansu, duka sun ambaci wannan. Wallahi shi da janaba ya fita yayi shahada, ko mala'iku Allah ya koce su yi mishi wanka. Kuma haka aka ɗauke shi aka sanya shi a cikin kabarin shi. La haula wala quwwata illa billah. Don haka su mutane ne waɗanda jira kawai suke a ce fa a fito a fita za ana jihadi. Jira suke, sun ci abinci ko suna cikin lalura, wasunsu ko lafiya ba su da, amma kuma za su fita. In sun mallaki wani abu, za su kwashi abin da suka mallaka ga baki ɗaya su je. Wanda ba a je da shi jihadi ba saboda wata matsala da aka hango gare shi, sai ya dafe kai yana ta kuka. Na saba ba mu kissar Amr ɗan Jamo, wanda aka ji yaƙin Badar ba tare da shi ba. Gurgu ne, amma yana da ɗiya majiya ƙarfi guda uku, waɗanda dukkaninsu sun je jihadi kuma sun yi hubbasa a wurin jihadin sun dawo. Amma shi uban ga shekaru, sa'annan kuma ga shi gurgu ne, bai iya zuwa jihadi. Gashi Allah ya saukar da aya cewa babu laifi ga guragu idan ba su fita jihadi ba. Aka fita yaƙin Badar, aka dawo, sai ya ji labari annabi na ta karantar da falalar waɗanda suka fita yaƙin Badar. Annabi ya ce la yadkhulun nara man shahida Badran, wanda duk ya halicci yaƙin Badar bai shiga wuta. Ya ce to wanda ya halicci yaƙin Badar bai shiga wuta, ni kuma ga ni ba hal. Ya ce wallahi in yaƙi ya sake dawowa sai na zo. Akwai Anas bin Nadir wanda shi ma ya ce daɗa ashe haka abin yake, Allah ya gwada mana wani yaƙi. Ya ce in wani yaƙi ya zo Allah zai tabbatar da abin da za a aikata. Ran da ko aka kira yaƙin Uhud, Amru ɗan Jamuhu ya shirya, ‘ya'yan shi suka ce baba ina zuwa? Ya ce inda za ku je. Ba jihadi za ku je ba? Suka ce jihadi. Ya ce to ni ma can na yi, ko kuna zaton kun fi ni son aljanna ne? Suka ce a'a baba, ga kada uzuri, Allah ya maka uzuri, kai haƙuri ka zauna gida. Ya ce wallahi ba ni da wani uzuri ni a yau da yake hana min shiga aljanna. Zan fita wannan yaƙin kuma za a kashe ni, zan yi shahada. Sai suka kai shi ƙara wajen annabi. Annabi ya ce a kira shi.
Ya ce kai wane fa ‘ya'yanka sun kawo ka ƙara, bai kamata ka fita wannan jihadin ba saboda kana da uzuri. Ya ce ya Allah, ya ce ya Rasulallahi, kowa fa aljanna ce kawa aiki, kowa aljanna ce ka son ya shiga. Ya ce ni ma haka aljanna nake so, yadda kowa ke son kafa shi ta taka farfajiyar aljanna, ni ma haka nake so wannan gurguwar kafa ta taka farfajiyar aljanna. Don haka a rabu da ni. Aka rabu da shi ya je wajen jihadin. Da ya je ɗauka shi aka yi aka wurga, ya sara an ka sare shi nan ya mutu. Allah ya karɓi rashe shahada. Wanda mun saba karanta kissar ma dai, sai dai kawai a taƙaita. Da aka zo wajen sa shi cikin kabari, me ya faru? Annabi ya ce a gama shi da aboki na yi Abdullahi bin Haram, mahaifin Jabir ɗan Abdullahi. Aka sa su cikin kabari guda aka rufe. Suna cikin wannan kabarin rufe, kowa ya san su ne. Jabir ya ce akwai abun da ya sa ni dai ban ji hankali na ya kwanta da turbuɗe mahaifina a nan ba. Yana cikin Sunanul Kubra na Imamul Baihaqi, sannan yana cikin mujallar na 3 na Fathul Bari. Ibn Hajar ma ya ambata cewa shi mahaifin na Jabir ya bar wasicin cewa ga inda za a kai shi. Don haka sai suka zo suka tona kabarin, suka ɗauke shi suka kai shi can. Sai aka ce yanzu wannan kabarin mutum guda ke ciki. Wanne mutum ne? Shine Amr ɗan Jamo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san an yi haka ko bai hana ba. An gane? Don haka ga babu laifi kenan. To ana haka Jabir ya samu annabi ya ce ya Rasulullahi, mahaifina na da bashi ƙwarai da gaske. Masu biyan bashin nan sun zo sun matsa mini mita, sai na biya su bashin su. Don haka ya Rasulullahi, a taimaka mini yadda za ni in biya su. Annabi ya ce ka je ka tara dabino. Ya ce ina dabinon namu bai biyan komi cikin bashin. Kamar ka ce kana biyan mutum kila tirela 10 ta shinkafa, ila yana da buhu 20 na shinkafa. Kaga kowane buhu ɗaya kenan makin tirela ɗaya. Sai annabi ya ce ka je ka tara dabinon guri ɗaya, in ka gama ka kira masu biyan bashin, ni kuma sai ka kira ni. Annabi ya zo ya zauna bisa dabino, ya yi wata addu'a ya miƙi, ya ce kowa ya ɗibi dabino ne. Suka yi ta ɗibar dabino sai da aka biya kowa abin da yake bi, kuma dabino nan bai rage ba. Daga baya fa masu bashi sun wuce, rayuwa ta ci gaba da kasancewa har bayan wucewa annabi da tsawon shekaru ma 40, sai ga shi an samu wani gebe ya yi ambaliya. Mun san gebe ko? Ya yi ambaliya, ruwa sun zo sun ɓata makabarta ta shahidan Badar, shahidan Uhud, wadda ita ce makabartar da wannan mai gadin makabarta ke cewa yana ji ana kiran sallah cikin wani kabari ana ansawa. Ita ce makabartar da yake ji ana amsawa. To a haka sai aka zo gyaran makabarta, aka ce wannan fa, aka ce kabarin wane da wane ne, sai aka gyara. Wannan fa sai aka ce da mutum biyu annabi yasa, Amr dan Jamo da Abdullahi bin Haram. Fama an cire Abdullahi bin Haram an ba Amr dan Jamo shi kadai cikin wannan gurin. Da ko da aka zo aka tona ana batun gyarawa, ko da aka duba sai aka ga gashi Allah ya mayar da su su biyu gurin. Inda annabi ya aje su nan ga su su biyu, Allah ya sake haɗe su. So akwai abin mamaki, ɗayansa yana riƙe da kumcin shi haka ko? Yana riƙe da kumcin shi, ya ce suka jaya hannu. Ko da suka jaya hannu sai suka ga an dace shi nan, kunnen shi haka ya ɗan tsage. Rauni shekara 40 amma kuma yana ɓuɓɓugowa da jini. Don haka ku dubi yadda lamarin shahidai yake. Wallahi da yawan su iya an tono su za a tono su yadda aka turbuɗe su. Ƙasa ma ba ta iya ta ci namansu saboda girman darajar su a gurin Allah.
La haula wala quwwata illa billah. Wanda su shahidan fa fata suke ma su sake dawowa duniya a sake kashe su, su sake dawowa duniya a sake kashe su, saboda irin falalar da suka gani cikin harkar shahada, saboda irin yadda Allah Maɗaukakin sarki yake girmama su. Malamai suka ce shahidai suna da wasu darajoji a lissafa guda shida ko guda bakwai. Na farko, yughfaru lahu fi awwali daf'atin min damihi. Shahidi ana datsa ta jinin nan na ɗigowa, Allah maɗaukin sarki na gafarta mai duk laifin da ya yi. Don haka zai koma gurin Allah kamar yadda uwa ta haife shi, bai da wani zunubi, an rosa zunuban shi baki ɗaya. Sannan a daidai wannan lokacin za a gwada mishi mazaunin shi na cikin aljanna. Wallahi tun bai ida mutuwa ba, yana min sharin mutuwa, ana gwada mishi mazaunin shi na aljanna. Don haka ku kuna nan kuna ta rayuwar shi, shi kuma yana can abin da ya ɗauki hankalin shi daban. Akwai wasu samari da suka fita wajen jihadi, aka kama su, aka zo da su, aka ce kashe su za a yi. Sarki yasa aka kira al'umma, sarkin kafirai yasa aka kira al'umma, aka cika dubu kan dubu, aka kira mai kashin su. Mai kashin su ya zo, ya tsaya, ya sa takobi ya filla kan wannan. To wanda yake babban su sai ya ga ana batun sare kan na farko, sai ga an buɗe wasu ƙofofi guda uku a sama. Ya ce ana sare kan na farko, sai ga wata mata ta fito da wani irin haka ɗan tawul wanda ya fi duniya da abin da ke cikin ta tsada. Ya sauko har ƙasa, ta zo tana shafe mishi jini wanda ke zuba. Ya ce bai taɓa ganin mahaluki mai kyau irin wannan matar ba. Aka sare kan na biyu, ana cire kan na biyu, shi ma sai ya ga ta wannan ƙofar ta biyu ita kuma wata ta sauko. Don haka a tashi ƙofar sai ga wata ta leƙo, jira take a sare shi. Sai aka ba sarki shawara cewa ka ƙyale wannan, kada ka sare shi ya je ya kai labari, domin idan ya kai labari za a san cewa kai ba na wasa ba ne. Sai sarki ya ƙyale shi. Ya ce sai ga rufe ƙofa, ita kuma ta koma. Ya dafe kai yana rabbi rabbi qadaita hawa'ijal muhtajina wa hajati lam tuqda. Ubangiji na, ya Ubangiji na, ka biya buƙatar masu buƙata, amma ni kuma tawa buƙatar baka biya ta ba. Shi yana ji yayi hasarar rashin samun wannan shahadar. Don haka lokacin da aka sari shahidi, ana sara ta wannan lokacin za a fara gwada mishi gidan shi na aljanna. Amma lokacin yaƙin na Uhud akwai Anas bin Nadir, wanda shi ma abin mamaki ya faru gare shi, wanda yake faɗi, wallahi ina rantsuwa da Ubangijin da ya halicci babana, ina jin ƙamshin aljanna a bayan dutsen Uhud. Ana faɗin ka dakata, kada ka kutsa wannan gurin, yana da wahala ka iya kai labari. Ya ce ina, ya ce wallahi ƙamshin aljanna nake ji a gurin. Don haka ya fita ya sara asara kai, daga ƙarshe sai gashi an kashe shi. Aka zo aka duba ma saboda sara an rasa gane ko gawar wane ne. Gawar tashi an kasa a gane wane ne. Ai da fauta yar uwarshi ta zo ta gane hannun shi haka, wani ɗan farcen shi haka, ta ce ai wane ne, sannan aka iya gane shi. Aka ɗauki mayafi na yi shi ya mallaka a duniya, bai da komi. Ya zo duniya ba da komai ba, sannan kuma ya mutu wannan mayafin ɗaya bari a duniya. Aka sa wannan mayafi aka rufe kai, ƙafafuwa su bayyanu. In an rufe ƙafafuwan sai kuma kai ya bayyanu. An rasa yadda za a yi, babu likkafanin ma.
In an rufe ƙafafuwa kai ya bayyanu, in an rufe kai ƙafafuwa su bayyanu. Annabi ya ce ku rufe kai, ku sa ciyawa ku rufe ƙafafuwa. Haka Allah ke son ganin bawan shi. Haka ma wayu jaru min azabil qabri, za a tsare shi daga azabar kabari. Wanda duk yayi shahada wallahi bai sa abin da ake kira azabar kabari ba. Domin ko kabari ne zai kasance wata shimfiɗa daga cikin shimfiɗun aljanna. Sannan idan gari ya waye zai fita cikin jiragen aljanna. Aka yi amfani da kalma ta tsuntsaye na aljanna za su riƙa zagayawa da shi cikin aljanna. In marece su dawo ƙarƙashin inuwa al'arshin Allah, wallahi nan suke marita, nan suke yin mareci. Haka ma wa ya amanul faza al-akbar, lokacin da ake busa a cikin ƙafo, sadda kowace rayuwa take tashi firgice, ranar da ɗan adam zai san waƙa'atil waƙi, a ran nan mai aukuwa ta auku, radda mutane ke fitowa a cikin ƙaburbura kowa tsirara, mata da maza, tsofaffi da yara, kowa zai fito tsirara. Ka ɗaga kai sama ka gaba sama da ka saba gani ba, ta canza launi. Ka dibi ƙasa ba iri wadda ka saba ba. Sa'an mutum zai tashi ko ba ƙarfi, ya ruga ya faɗi, ya ruga ya faɗi, ana ta kashin gudu, kowa ta kai ne yake yi. Uwa ma in ta hango ɗanta juya take ta koma, ba ta son su haɗu. Wani ɗan uwa bai son ya ga ɗan uwa. Ana cikin farfajiyar ƙiyama, cikin tsananin tashin hankali, wanda tashin hankali ne da rayuwa ma bata taɓa ɗarsa irin shi ba. Duk wani abu da ake kira bala'i a wannan yinin Allah ya tanade shi. Don haka mutane na ganin cewa yana da wahala mutum ya iya samu ma ya kuɓuta. Za a kira annabi Adam a daidai lokacin, ya Adam, je ka fitar da rabon wuta a cikin 'ya'yanka. Ya ce, ya Allah, mutum nawa ne rabon wuta? A ce kowane mutum 1000 ka fidda mutum 999 su ne rabon wuta, mutum ɗaya ne ɗan aljanna. Wallahi a lokacin nan mace tana naƙuda za ta haihu ta take abin da ta haifa ba ta san ta haife shi ba. A lokacin ne mutane suna tashi suna faɗuwa kamar waɗanda suka sha maye, alhalin ko ba su sha maye ba. Tashin hankali zai kai tashin hankali makura. Za ka ga yaro saurayi amma kuma gashi ya yi furfura, babu baƙin gashi ko ƙwara ga kanshi, saboda irin abin da ɗan adam ya hango na bala'i. Don shi ne ma Allah Maɗaukakin sarki ya kira wannan yini a ƙwammatul kubira. Allah Maɗaukakin sarki ya ce idan uwar musibu mafi girma ita ce a ƙwammatul kubra ta zo, ya kira ta da suna a ƙwammatul kubira. Rana ce wadda mutum ke tuna duk abin da ya aikata. Wallahi tun da haihuwarka za ka tuna duk abin da ka yi, har zuwa mutuwarka za ka tuna, saboda bala'in da ke cikin wannan yinin. To ana cikin irin wannan musibar da bala'i, wanda ya shahada wallahi bai kusa ana tashin hankali ba. Suna can ƙarƙashin inuwar al'arshin Allah, ba su san ko ana tashin hankali ba. Suna can tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Suna nan tare da su Annabi Ibrahim Khalilu Rahman da sauran annabawa da salihan bayi. Suna can suna fira, ba su kosa ana yi ba. Haka ma wa yuhalla hilyatul iman, za a yi musu kwalliya, kwalliya ta imani. Allah Maɗaukakin sarki zai musu kwalliya, kwalliya cikakkiyar kwalliya. Sannan wa yuzawwaju min al-huril in, za a musu ɗarmi aure Za a ɗaura musu aure ma da matan hurul in, alhali saura na can cikin tashin hankali. Sannan ya an kammala komi, za a ba shi ceton ‘yan uwa ne mutum 70. Za a ba shi ceton mutum 70 daga cikin ‘yan uwa ne. Kuma wallahi waɗannan abubuwan, waɗannan darajojin gabaki ɗayansu Annabi Muhammad ya karantar da mu. Imamu Tirmizi ya zo da hadisin, Imamu Ibn Majah ya zo da shi, haka ma Imamu Ahli Sunna wal Jama'a ya zo da shi a littafin shi na Al-Musnad. Don shi ne ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kwaɗan samun shahidai da yawa a cikin al'umma ta, domin shi koyo shi tausayin mu yake ji. Don ku Allah ya gwada mishi wuta, ya ga yadda wutan take. Allah ya gwada mishi wuta, ya ga yadda wutar take. Don haka yana tsoron al'umma ta su shiga wuta. Don haka duk wata hanya wadda zai bi ya samu ma al'umma ta rahama, wallahi Annabi ya bi wannan hanyar. Al'umma suna saba ma Annabi, amma Annabi ne musu roƙo, yana faɗin, "Ya Allah, ka gafarta musu." Jifa shi suke yi, yana faɗin, "Ya Allah, ka gafarta musu, ba su san ni manzon Allah ba ne." Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara ma Annabi jimillar wasu mutane, aka ce su ma shahidai ne. Aka ba shi ƙarin wasu mutane, aka ce su ma shahidai ne, alhalin ba yaƙi suka fita aka kashe su ba. Wanda na daga cikin waɗannan mutanen, wanda ya mutu a cikin atta'un, wato annoba. Wanda duk ya mutu a cikin annoba, to ya yi shahada. Wallahi idan ya mutu ba a mishi tambaya a cikin kabari. Allah ya yafe mishi duk laifin da ya yi. Mun san annoba ko? Barkewar wata rashin lafiya wadda ke kashe mutane, wanda mafi yawancin rashin lafiyoyin da ke da wannan siffar su ne infectious diseases. Domin rashin lafiyoyi akwai su kala daban-daban. So akwai rashin lafiyoyin da ake kira infectious diseases, waɗanda ƙwayar cuta ke kawo su. So irin waɗannan rashin lafiyoyin Musulunci ya san da su. Idan suka ɓarke ga al'umma, abin ya yi yawa, Annabi ya ce kada mutum ya fita ya bar gari, domin idan ya bar gari ya je wata ƙasa, zai kwashi ciwon ya kai shi can ko? Haka ma idan ya zauna cikin, idan wanda ke waje kuma idan ya shigo cikin ƙasar, ba mamaki shi ma ya ɗauka. Sai aka ce wanda bai shigo ba kada ya shiga, wanda ya shigo kuma, wanda ke cikin garin kada ya fita. Gabanin ma sahabbai da yawa su san wannan, lokacin Umar Alfaruk za a shigo wa gari, to amma kuma sai aka ce ga annoba ca ana yi. To menene mafita ana annoba? Wasu ka ce a shiga, ai Allah shi ke kawo ciwo. Wasu ka ce a kada a shiga. Sai ga Abdurrahman bin Auf, ɗaya daga cikin al'ashara al-mubasharuna bil janna, sai ce ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ana annoba a gari ba a shiga, wanda ke ciki kuma baya fita. To dama Umar ya ce nufiru min qadrillahi ila qadrillahi, za mu gudu daga ƙaddara Allah zuwa ga wata ƙaddara ta Allah, da haka ba za su shiga garin ba. To an jarabci musulmi da annobobi daban-daban. A cikin annoba ɗaya, Abdurrahman ɗan Abubakar As-Siddiqul Akbar, wallahi 'ya'yan shi kusan 40 suka yi wa fati cikin annoba ɗaya. Da an turbuɗe wancan, ko da aka dawo a cimma biyu, su masu ga sun mutu. A turbuɗe biyu, zuwa an jima a cimma uku. Haka aka yi cikin 'yan kwanaki ƙalilan, ‘ya'ya ɗaiɗaiɗai har zuwa ɗa 40 suka yi wa fati, wayanda ya haifa banda jikokin shi da kamakunni.
So idan ana wannan annobar, ka zauna a cikin garin da kake, kana mai haƙuri har mutuwa ta ɗauke ka cikin wannan annobar, to babu shakka kai shahidi ne. Kana mutuwa nan za a gwada maka har matanka na hurul ain. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ba da labari a cikin wani hadisi da Imamu Ahmad ya zo da shi a cikin Al-Musnad. Ya ce yinin kiyama shahidai za su zo, waɗanda suka yi yaƙi aka kashe su, tare da waɗanda suka mutu cikin annoba. Sai su waɗanda suka mutu cikin annoba sai su ce na hannu shuhada, su ce mu ma ai shahidai ne. Waɗanda aka kashe fi sabilillahi cikin hanyar Allah su ce a'a, ya za a yi ku ce ku shahidai ne? Sai ya ce musu to ku tsaya, za a yi muku alƙalanci. Waɗanda suka mutu cikin annoba a dubi raununukan jikinsu, idan an ga jini na tuɗowa cikin jikinsu, sa'annan jinin na fitowa da ƙamshi na almiski, to su ma shahidai ne. Ko da aka dubawa duk wanda ya mutu da annoba za a ga jikin shi gobe kiyama yana ɗigowa da jini, kuma jinin yana ƙamshin almiski. Sai a ce to lalle tabbas su ma suna cikinsu. Akwai waɗanda suka mutu bilgark, waɗanda suka fada cikin gulbi suka mutu. Waɗanda suka fada cikin gulbi suka mutu ko? Waɗanda ruwa suka kashe su ma shahidai ne. Akwai mabtun, waɗanda suka mutu da ciwon ciki, wanda ciwon ciki ya kashe shi ma manzon Allah ya ce shahidi ne. Akwai sahibul hadmi, wanda gina ta farma ko guri ya rushe, kamar irin manyan gidajen na masu rushewa ko kuma irin ginonin nan na ƙauye wanda zaka ga gina ta sha ruwa sai ga ta zube, so sai ta farmishi ya mutu, shi ma wannan shahidi ne. Haka ma akwai mutuwar mace fi nifasiha, wadda ta mutu cikin abin nan wajen haihuwa, cikin biki, saboda ɗan da take haihuwa sai zaman wajen haihuwa ta mutu, ita ma wannan shahidiya ce. A gobe kiyama ma ɗan da ta haifa ɗin nan wanda shine dalilin mutuwar ta yana da cibi, to da wannan cibin zai sa ya laulaye hannunta ya riƙo ta, inda duk ya sai a riƙa buɗewa ya ja ta tinkis tinkis ya kai ta cikin aljanna. Haka ma daga cikinsu akwai wanda ya mutu cikin wuta, wuta ta ƙone shi har ya mutu, shi ma wannan shahidi ne. Haka ma akwai wanda ya mutu da rashin lafiyar zatul jambi, shine pneumonia. Mun san pneumonia ko? To wanda ya mutu da ciwon haƙarƙari na pneumonia, wanda ake kira pleuropneumonia, to shi ma wannan ya yi shahada. Haka ma wanda ya mutu bida silli, da rashin lafiyar tuberculosis, tarin TB, tuberculosis, shi ma wannan shahidi ne, ɗan aljanna ne. Sannan daga cikinsu Annabi ya ƙara ya ce wanda ya mutu fiddifa'i anil mali, wajen ƙoƙarin tunkuɗewa ga dukiyar shi, ɓarawo ya zo ya far maka yana so ya ƙwace dukiyarka, ku kama kokowa da shi har ya kai ga kashe ka, to in ya kashe ka a wannan lokacin ka yi shahada. Haka ma wal ahali, da iyali, ya zamanta iyalanka kana ƙoƙarin kare su sai ya kashe ka, shi ma wannan shahada ne. Ko mutum ya riƙo makami yana batun ya kashe ka, kai ma ka zabura kana ƙoƙarin kare kanka har ya samu sa'a ya kashe ka, shi ma wannan shahada ce.
Haka ma na 10, akwai wanda ya mutu yana murabidi fi sabilillah, wanda yana cikin sojoji waɗanda suka zauna kam na musulmi suna jiran ko ta kwana. Haka ma wanda ya mutu daren Juma'a ko kuma safiyar Juma'a, shi ma shahidi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min muslimin, babu wani musulmi, ya mutu yawmal juma'a, wanda zai mutu a yinin Juma'a, aw lailatal juma'a, ko kuma daren Juma'a, illa waqahu Allahu fitnatal qabri, face Allah ya tserantar da shi daga azabar kabari. Duk laifin da ya aikata, wallahi ba za a yi mishi tambaya cikin kabari ba, wata azaba, ya kuɓuta. Don haka zaman da zai yi shekara ko dubu nawa zai yi cikin kabari, zai yi su ne bisalam, babu tashi a hankali. Alhalin kasancewar azaba na can ana taima mutane cikin kabari, mutane na can na ta harguwa, wasu ana dafa su cikin narkakken dutse da narkakken ƙarfe, amma wallahi su ba su san ma ana yi ba. To sai wanda ya mutu a fagen daga, wanda shine shugaban shahidan ko wanda aka sa takobi aka sare shi, ko aka sa wani abin kashewa aka kashe shi, yana cikin hanyar Allah, ko wanda yana bisa ga wata hanya ta Allah ya zamanto aka kashe shi. Duk abin da yake karɓa fi sabilillah, cikin hanyar Allah, ya zamanto a kashe shi, shi ma shahada yayi. Da haka wanda yake cikin mota zai je wa'azi, zai je ne fi sabilillahi, mota ta faɗi da shi suka mutu, shi ma wannan shahidi ne. Don haka shahidan suna da yawa. Samun irin wannan garaɓasar, wallahi mun same ta ne saboda kurum daraja da kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke tausayinmu. Yana daga cikin tausayin da Annabi ke muna. Don haka yi ta roƙon Allah ana ta ƙara ma shahidan yawa, domin yana son ya zamanto ya samu shahidai cikin al'umma ce. To waɗanda su ne mafi shiga gaba, mafi zama gaba daga cikin shahidai, su ne waɗanda suka yi shahada wajen ɗaukakar da kalmar Allah, su sara a sare su, su buga a buge su, haka aka yi ta yi har Allah Maɗaukakin Sarki ya sa daga ƙarshe aka kashe su. Don shi ne Allah Maɗaukakin Sarki yake kira zuwa ga muminai, yake cewa ya ayyuhal lazina amanu hal adullukum ala tijaratin.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ya ayyuhal lazina amanu, ya ku muminai, hal adullukum, shi lurar da ku, in shiryar da ku, ala tijarati, akan wani kasuwanci, kasuwanci wanda yake mai riba. Kaga duk wanda zai samu kasuwanci mai riba ya zo ya tallata maka ka yi ka samu riba, ai masoyinka ne ko? To nan Allah yake ce ma muminai akwai wani kasuwanci mai riba. Shin suna son ya gwada musu wannan kasuwancin? To suka irin su as-Siddiqul Akbar, babu shakka rayuwarsu gabaki ɗaya wannan kasuwancin ne suke lalabe, shi suke nema. Irin su Umar Al-Faruq, su Ali bin Abi Talib, wallahi irin wannan kasuwancin suke jira. Rayuwarsu gabaki ɗaya Sun tanade ta ne, sun yi tattalinta ne domin irin wannan kasuwanci. To kuma sai gashi Allah na tambaya shi in shiryar da ku zuwa ga wannan kasuwancin, tunjikum min azabin alimin, kasuwancin da ke tsirar da ku daga azaba mai raɗaɗi. To idan kuna so, tu'minuna billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah kuma ku yi imani da manzon shi, ku gaskata Allah sa'an nan ku gaskata manzon Allah, wa tujahiduna fi sabilillahi, sa'an nan ku yi jihadi cikin hanyar Allah, ku yi ƙoƙari cikin hanyar Allah, bi amwalikum wa anfusikum, ku yi wannan ƙoƙarin da dukiyoyinku. Tashi na farko, tashin farko za ku yi da dukiyoyinku, sannan idan kun ciyar da dukiyoyinku wa anfusikum kuma sai ku ba da rayukanku. Wallahi annabi na karanta wannan ayar, sahabai kowa ya watsi yayi gida, kowa lalabe ya kai mike gare shi wanda zai ɗauko ya kawo. Wani za ka tarar da abincin da za a ci gidan shi ɗaya ne ke gare shi. Yara na kuka, mata na kuka. Ya ce to Allah Maɗaukakin sarki ya ƙulla kasuwanci da mu, ya ce mu ciyar da dukiyanmu cikin hanyar shi. Manzon Allah ya karanta muna wannan saƙon na Allah. Mu ko Allah da manzon shi su ne mafi soyuwa gare mu bisa ga iyalanmu. Don haka sai su kwashe abin da yara za su ci su kai ma manzon Allah, ya Rasulallah, wallahi wannan shi kaɗai ne muka mallaka a duniya, da muna da wani abu da mun bayar. Haka suke ɗiba suna basuwa. Wanda mu a yau idan an ce a ciyar da dukiya fi sabilillah, sai kaga mutane suna yi baya-baya. Wallahi za ka rantsi da Allah ma kana magana ne da duwar wasu. Domin ko babu jini irin jinin su a Siddiqul Akbar, babu ‘ya'ya irin ‘ya'yan su a Siddiqul Akbar, babu masu zukata irin zukatan su Umar Al-Faruq. Wallahi sun ƙare. Ya kai can musulunci lokacin da babu As-Siddiqul Akbar, babu Umar Al-Faruq, babu Ali bin Abi Talib. Ya kai can musulunci zamanin da babu Usmanu bin Affan. Wallahi shine wannan zamanin ga musulunci nan na ganin ƙasƙanci nau'i daban-daban. Musulunci bai da gata. Musulmi na iya ɗibar dukiya ya ciyar cikin kowace irin hanya, amma fa hanyar Allah, la haula wala quwwata illa billah. Wallahi a dukiyarsu babu abin ba Allah, domin imanin bai kai cikin zuciya ba. Domin su suna fassara kansu ba jikokinsu a Siddiqul Akbar ba, wayanda ke kwashe abin da Allah ya mallaka musu a duniya ga baki ɗaya. Mutum ya zube ma manzon Allah, manzon Allah ya ce ya Aba Bakr ma tarakta li ahlika, ya ce taraktu lahumullaha wa rasulahu. Don haka wannan wani nau'in kasuwanci ne wanda muminai za su zuba dukiyoyinsu, haka ma za su zuba kawunansu, su ba da rayukansu. Mu dubi yadda sahabbai suka ba da rayukansu. Mutum nawa aka kashe cikinsu wajen ɗaukakar da kalmar Allah? Mutum nawa ne aka kashe cikinsu cikin hanyar Allah? Mu dubi bayan Allah irin su Hubaibu bin al-Adi al-Ansari, da wanda aka kashe don yaƙi ya furta ya ce ya so a ce annabi ne aka kama za a kashe shi, kuma yana can cikin iyali ne lafiya lau. Yadda yake son annabi yana ganin cewa ba zai iya furta irin wannan kalmar ba. Yadda yake son annabi yana ji ba zai iya furta wannan kalmar ba.
Ya ce ga Annabi Muhammad na an ɗaure shi kuma yana can gida lafiya lau. Yake ce musu wallahi ba abin da nake so ba ne, kuma ba ni gure a ce ina gidana lafiyar duniya da ni'imar duniya duka a tara a bani, a soki Annabi Muhammad kuda da ƙaya ne. Sarkin mushrikan Makka na wannan lokacin sa'ad da bai musulunta ba, Abu Sufyan bin Harbin, irin wannan abin da ya gani ya yi mamaki, bai taɓa ganin wani ɗan adam ya gitta rai ne ga wani ɗan adam irin haka ba. Don haka ya ce wallahi ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Ya ce wallahi ban taɓa ganin wani mutum na son wani mutum kamar yadda sahabban Annabi Muhammad ke so Annabi Muhammad ba. Amma mu son tara jin daɗin duniya ya ɗauke muna hankali, ya shagaltar da mu. Kullu ana cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu adhafan kasira. Mutane suna ta noke kai, suna ta yi baya baya. Wallahi wancan lokacin har gurin suke ma a ce a ciyar da dukiya, bayan an ciyar kuma a ce a fita jihadi. Akwai wanda bai ma da dabba hawa, bai da ko takobin da zai na jihadi. Sai da aka samu wani bai da lafiya sosai bai iya zuwa, sa'annan sai aka amshi dokin wancan da takobin shi aka bashi, yana ta murna zai je wajen jihadi, kuma yana gurin idan ya je ya mutu can kada ya dawo. Mu kalli imani irin na waɗannan mutanen. Babu shakka Allah ya faɗi gaskiya. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. Wallahi Allah ya faɗi gaskiya. Dukkanin alƙawalin da suka ɗauka ma Allah sun yi gaskiya. Amma mu fa a yau, faqalafa min ba'dihim khalfun. Mu mamaya ne waɗanda muka maye musu. Aba'u salata, waɗanda suka tozartar da sallah. Ka kalli yadda muke sallah. Wattaba'u shahawat, suka bi soyayyen rayukansu. Ka kalli yadda muke zaune da muna biye da sha'awoyinmu. Ka kalli yadda mutum zai iya ɗiba dubban kuɗi, miliyoyi ya zuba wajen harkar duniya kurum. A ce tafsirin Alƙur'ani za a yi, za a karanta littafin Allah, za a karanta sunnar Annabi, za a kare sahabban Annabi. Ana cewa a taimaka, sai ga mutane suna yi baya-baya. Amma da an buga gwarje an ce a fito ga wani sha'ani na duniya, to nan na za a gwada maka lallai ana shirye kuma ana da. Sannan na za a gwada ana da, kuma akwai zuciya ta yi a wannan lokacin. Amma in Allah ne fa, wannan an bar musu a Siddiqul Akbar kuma sun wuce. An bar ma irin su Imamu Malik, Imamu Daril Hijira, alimul Madina, an bar musu, sun riga sun yi kuma sun wuce. Da haka waɗannan musulmin na yau ba irin wayancan ba ne. Aikin da suke aikatawa daban, namu daban. Tare da cewa idan an zo yinin kiyama fa tare muke, za a ce cikin kowane mutum 1000, mutum 999 'yan wuta ne, mutum ɗaya ne ɗan aljanna. Ya kake zato a ɗebi mutum 1000, ka leƙa ka ga cikin dubun nan akwai Imamu Malik, ga ka cikinsu ga Imamu Malik, ya kake zato? Ko ga ka cikin dubun ka ga Abubakar As-Siddiqul Akbar. Ka je wannan ka ɗauka ma a ɗaubi mutum 1000 cikin unguwarku, sai ka diba ya za a yi shi, anya kana zama ɗan aljanna cikin unguwarku cikin mutum 1000? Babu wanda ya fika. To me kai ma Allah? Ko menene shirin da ka yi? Menene tattalin da ka yi? Mutuwan nan tana iya ɗaukaka kowane lokaci.
Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Ana nuna mini lokaci tun ɗazu. Insha Allahu ta'ala, a yau nan za mu tuke karatunmu, sai zuwa gobe za mu ɗora daga inda muka kwana a yau. Na roƙo Allah Maɗaukakin sarki abinda muka faɗa daidai ya ba mu ladashi, ya kuma ba mu ikon aiki da shi.